Adam suke. Sannan yana cikin tagayyuru khalqillahi aske gashin gilar ido da gyara yadda mata suke yin ado irin na zamani. Dole sai an ƙawata gilar ido ta yi kamar wata sabon tsayawa, ko dan kawai a burge, dan cinyewa kawai, dan burgewa. To wannan yana cikin tagayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin tagayyuru khalqillahi, canja halittar Allah, wato sassake haƙora. Kamar idan haƙora sun yi wa mutum girma, girman da ya wuce na al'ada, to wannan babu laifi idan akwai cutuwa dan an gyara su. Amma haƙoranka ba su yi girman da ya wuce na al'ada ba, sai dai ba ka da wushiriya irin ta wane, ba ki da wushiriya irin ta wance, sai kika je kika kai kanki wajen wani ƙwararre ta fuskan likitancin haƙora, sai aka gyaggyara haƙoranki aka sassaƙe har kika yi wushiriya dan ki riƙa murmushi ke ma a ce mai wushiriya. To yana cikin taghayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai shiga cikin taghayyuru khalqillahi amfani da dukkan waɗansu mayuka da suke lightening din jikin mutum, su mayar da mutum fari bayan ko ba fari ba ne ba. To kuma shi fari din wanda yake na halitta daban yake da fari wanda yake artificial, ko ya sai kaga akwai bambanci. Dan wannan wanda yake na fi sabilillahi za ka ga ko ya ji rana babu komai, amma duk mai farin da na fi sabilillahi ba, idan rana ta dake ta sai ga ta kode. Sannan kuma sai kaga dabbare dabbare, fuskar fari amma kafar baka kirin, to kaga ya zama tukala kenan. To me amfanin tukalas kuma? Sannan kuma kowa ya ganki ya ga nunar rana ce, ba nuna ce ta fi sabilillahi ba. Kun ko san mangoro nunar rana yadda yake. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai wannan yana cikin taghayyuru khalqin lahi. Dukkan abin da zaka yi amfani shi dan canza halitta ka zai shiga cikin taghayyuru khalqin lahi. Da haka shaidan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai na umarce su na sa sun canza halittan Allah.